Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Dan uwa da yi wannan tambaya, wadda yake tambaya ce mai muhimmanci sosan gaske. Tambayar tana cewa yaya ake gane cewa mai da'awa kaza yana kan manhaji ne na salafiyya, sannan wane irin littattafai ne ɗalibin ilimi zai rinka karantawa domin ya fahimci manhajin salafiyya? Ɓangaren farko na wannan tambaya na yaya za ka gane malami kaza ko mai da'awa kaza yana kan manhaji ne na salafiyya, a taƙaice akwai hanyoyi guda biyu. Hanya ta farko, a samu malamai wanda suke kan manhaji da tafarki na salafiyya su ba da shaidun cewa malam wane salafi ne, aƙidar shi mai kyau ce, manhajin shi mai kyau ne, su yabe shi, su yabi da'awar shi, su yabi tahiyar shi. To irin wannan idan an same shi daga bakin malamai waɗanda suka san da'awar salafiyya, to wannan ana kawo hujja da shi a wajen yadda da manhajin mutum ko aƙidar shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da ya ga cewa antum shuhada'ullahi 'alal ard, ku ne shaidun Allah akan ƙasa. Da haka shaidun da yake kowane shaidu daga cikin 'yan adam shine shaidun malamai. Shi yasa Allah ya kafa shaidu da malamai da mala'iku a wajen tabbatar da me cewa shi kaɗai ya cancanta a bauta mai, bayan ya kafa shaidu da kanshi. Shahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal mala'ikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist la ilaha illa huwa al azizul Hakim. Da haka idan malamai suka yabi mutum, to wannan yana tabbatar da cewa mutumin manhajin shi mai kyau ne. Hanya ta biyu shine auna da'awar shi malamin, auna da'awar shi, yana da'awa, yana karantarwa, yana wa'azi, sai a saurare shi, a dubi a cikin da'awar nan menene yake tabbatarwa, mi yake kira zuwa gare shi, wani littattafai yake ainihin karantarwa, abin da yake gai da tabbatarwa ya dace da manhaji na malaman salafiya ko bai dace ba. Littattafan da yake karantarwa na malaman salafiya ne, ana jin yana yabon malaman salafiya da alheri, mi yake faɗa a kansu, mi yake karantarwa, yana kira zuwa ga sunna da manhajin sunna, yana yakar bid'a, yana tabbatar da tauhidi, yana kore shirka, ba a san shi da saba ma Ahlus sunna ba cikin manhajinsu da aqidarsu da da'awarsu. To wannan ma ana kawo hujja da shi a wajen tabbatar da aqidar malami cewa salafi ne, yana akan hanya da manhaji wanda yake nagartacce. Amma game da ɓangaren tambayar na biyu shine ta yaya wani littafai ne ya kamata ɗalibin ilimi ya karɓi, ya zai iya karanta don ya fahimci manhajin salafiyya. Wannan tambayar sai mu ce akwai ababe kamar haka. Abu na farko, asulin ita wannan da'awa ana karɓanta ne daga malamai. Mutum yakan je ne ya koye ta gaban malaman. Su malamai su ne za su ɗora mai hanyar da zai bi, ga littafin da zai karanta, da littafi kaza da littafi kaza, su tarbiyyantar da shi akan wannan aqida da wannan da'awa. Amma idan ɗalibi bai koyi manhajin salafiyya ba da da'awar salafiyya a gaban malamai, wayanna ma abu ne wanda ya je karatu da kanshi, ya karanto can, ya ɗebo can, ya ɗebo can, to wannan zai sa kaga in ya zo yana magana sai ga yana rikitar da ababe. Ya ɗauki manhajin khawarijawa ya haɗa da manhajin salafiyya, ba mamaki ya ɗauko mu'tazilanci ya haɗa da salafiyya, ya ɗauko murji'anci ya haɗa da salafiyya, ya ɗauko bid'o'i na ɗariƙu da dama ya rinka shigowa da su, yana rosa salafiyar da sunan kuma shi ɗan salafiyya ne. Da haka asali da'awar salafiyya ana koyanta ne gaban malamai. Amma game da littattafai, asali wanda Ahlus sunnati wal jama'a suke ɗaukar aqidar su da manhaji akai, na farko shine alqur'ani mai girma. Da haka ɗalibin ilimi wanda yake so ya fahimci salafiyya sai ya bayar da lokacin shi sosan gaske a wajen ƙoƙarin fahimta alqur'ani da karanta shi da karanta tafsiran da suke kan manhaji na Ahlus sunnati wal jama'a a tahiyar su tafsiri, kamar tafsirin Ibn Jarir at-Tabari, kamar tafsirin Ibn Kathir rahimahullah, kamar tafsirin Abdurrahman As-Sa'di rahimahullah, da abin da ya kama da waɗannan daga cikin tafsirai wanda suna gudana ne akan aqida da manhaji na Ahlus sunna wal jama'a. Sannan ɓangare na biyu, littafan hadisi, wanda a sahun gaba akwai Bukhari, akwai Muslim, sannan hudun nan da suka biyo bayan su daga cikin kutubu sitta, wanda Abu Dawuda, Tirmidhi, Nasa'i, Ibn Majah, Da sauran littawan hadisi, da sauran littawan hadisi. Sannan kuma sai abin da ya shahi ɓangaren littattafai waɗanda malamai suka rubuta. Sunnatu wal jama'a, alhamdulillah, littattafai ne ɗaruruwa wanda suke karantar da mutane aqida da manhaji. Daga cikin manya-manya akwai irin su al-Ibanatul Kubra ta al-Imam Ibn Battah, daga ciki akwai irin as-Sunna ta al-Khallal, daga ciki akwai as-Sunna ta al-Marruzi, akwai irin ash-Shari'a na al-Imam al-Ajurri, akwai sharhu usul i'tiqadi ahli sunnah wal jama'a na al-Imam al-Lalaka'i, akwai irin as-Sunna ta ɗan al-Imam Ahmad, da dai littafan da suka kama da wannan. Daga cikin takaitattu tsaka-tsakiya akwai irin sharhu sunna na al-Imam al-Barbahari, akwai usul sunna na al-Imam Ahmad, akwai al-aqidatu at-tahawiyya ta al-Imam at-Tahawi, akwai al-aqidatu al-wasitiyya. Wannan ta ɓangaren manhaji da aqidu, irin sulumatul i'tiqad.